To a cikin energy transition plan ɗin His Excellency, muna ganin su wa'annan matan da suka koya za su samu aiki, suna da future a ciki, saboda na farko banda an yi creating employment opportunities for them, wato aikin yi, sannan an rage yawan mata marasa aikin yi a gari, sannan kuma sun shiga cikin tsarin da duniya take ciki na koyawa mata wa'annan sana'o'i. So duk wanda ya koyi aikin sola ko aikin wannan makamashi, already dama yana cikin tsare-tsaren da mai girma gwamna zai wa jihar Kano ko yake kan yi ma. Already kowa ya gani an canja street lights daga wanda suke shan kuɗin mai zuwa wa'annan na sola da ba sa amfani, suke amfani da wuta hasken rana kenan. Ana ganin tituna, kowa yana ganin abin da ya
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Injiniya Yasmin Muktar, ni ce babban mataimakiya ta musamman ta mai girma gwamna His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ilimin mata.
Na to a fage na ilimin matan, kawo yanzu me da me kika ci nasara a ofishinki?
Babban abin da ya fi birge ni kuma abin da na fi ganin shi a matsayin matakin nasara shine wannan ga training da muka yi wa mata wanda suka koyi ilimi na kimiyya da fasaha, musamman a harkar canjin yanayin rayuwa da muke ciki, wato clean energy kenan, da suka koya akan solar, yadda ake ƙirƙirar design ɗin solar, a shirya shi a gidaje, ya zamana mata suna iya shiga gidaje ba maza ba, su ɗauka audit, su je asibitoci, su je makarantu domin su sami kamar sana'a ce da za su iya dogaro da kansu, da kuma wanda suka koyi yadda ake haɗa makamashin girki mara hayaƙi, ana ce mishi briquettes da turanci, wanda suke amfani da kaman kashin awaki da ɓawon gyaɗa da abubuwa dai da muke fitarwa daga gidanmu, bola haka, su mayar da shi cooking gas da ake yin girki da shi, wanda ya fi arha kuma ya fi tsafta kuma ya fi rashin cutarwa. Sannan kuma shi ma briquettes da ake ce mishi da turanci, su wani abu ne kamar charcoal da suka koya suke ƙirƙira da waɗannan abubuwan. Kamar in mata za su tuna, akwai abin da ake amfani da shi kamar magic coal da ake sa mai turaren wuta. To ya zamana yanzu a Kano mata sun iya, suna ƙirƙira, ba sai an dinga shigo mana da shi daga su China da ƙasashe kamar na waje na Larabawa ba. Kaga sun samu aikin yi, kuma mun rage shara da datti a gidajenmu, sannan kuma mun rage wa ƙasa shigo da kayayyakin Turai.
Yanzu akalla mata nawa ne suka amfana da wannan horo?
Yanzu gaba ɗaya total number ɗin da muke fata wannan shekarar first phase, mata 200 ne za su kammala wannan training. Already wasu sun gama a cikin mata 200 nan, kuma su ne za su zama malamai, wato trainers kenan, across the 44 local government da muke da, za su je unguwanni da communities su koya wa mata wannan da ƙirƙirar haɗa shi kansa cook stove ɗin, abin girki, murhu kenan na ƙasa da muke da local resources da ƙarfe, wanda ba sai suna siyowa daga ƙasashen ƙetare ba.
Batun makamashin girki da kika yi mara hayaƙi, wannan za a ce ya kama kai. Amma maganar aikin sola da kika ce ga 'ya'ya mata a nan Kano, wai da gaske an samu matan a Kano sun shiga sun koyi aikin sola?
Gaskiya ne, zan so kowa ya zo ranar Asabar domin ya gane ma idon shi a Jami'ar Bayero University ranar 31 ga watan August a center na CBN Center of Excellence Conference Hall, domin ya gani cewa tabbas matan sun koyi ilimin sola, sun iya design kuma sun iya haɗawa. Sannan ni kaina da nake zaune na koyi wannan harkar da daɗewa, sannan kuma aikina ne ina yi kuma ina alfahari da shi.
Kamar waɗanne aiki ke gani ko wata dama ce ta samu ga matan da suka amfana da aikin sola yanzu a Kano, wani aiki za su iya yi?
Shi mai girma gwamna His Excellency Injiniya Abba Kabir kenan, na farko injiniya ne kuma mai son ci gaban al'umma, musamman mata. To a cikin tsare-tsaren da yake da su ma jiharsa, har da tsare-tsaren komawa daga Amfani da energy mara kyau zuwa energy mai kyau, wato clean energy kenan. To a cikin energy transition plan in His Excellency, muna ganin su wa'annan matan da suka koya za su samu aiki, suna da future a ciki, saboda na farko banda an yi creating employment opportunities for them, wato aikin yi, sannan an rage yawan mata marasa aikin yi a gari, sannan kuma sun shiga cikin tsarin da duniya take ciki na koyawa mata wa'annan sana'o'i. So duk wanda ya koyi aikin sola ko aikin wannan makamashi, already dama yana cikin tsare-tsaren da mai girma gwamna zai wa jihar Kano ko yake kan yi ma already. Kowa ya gani an canja street lights daga wanda suke shan kuɗin mai zuwa wa'annan na sola da ba sa amfani, suke amfani da wuta hasken rana kenan. Ana ganin tituna, kowa yana ganin abin da yake.
Amma ba kya ganin anya ko za a ce mutanenmu na Kano za su karɓi wannan, a ga mace ta kama falwayar fitilun titi tana ɗora sola?
Abin da nake so mutanen Kano su gane shine cewa gara ka bar mace ta kama sana'a ko da wace iri ce, a maimakon a ga mace akan titi tana bara, a maimakon a ga mace a asibiti tana kuka tana bara ba ta da kuɗin da za ta biya wa yaranta kuɗin asibiti, a maimakon a ga mace a inda bai dace ba tana wasu abubuwan domin ta samu kuɗi da za ta ciyar da kanta ko ta ciyar da iyalinta. Ina ganin sana'ar komai, Bature yana cewa there is dignity in labour. Abin da yake nufi da Hausa, da kwai mutunci a kare abin hannunka. Ya fi da Hausa ana cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani.
Amma ba kya ganin watakila za a ce ko wasu sa ran cewa harkar taku akwai siyasa a ciki, kasancewar watakila akwai wasu da su ma suna nan jingim suna da buƙatar samun irin wannan horo, ta yaya za su ci gajiya?
Gaskiya shi in aka zo maganar harkan ilimi babu siyasa a ciki, kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano abin da ya gada a wurin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Mu a harkar ilimi kowa ya san tsarin tafiyan nan, ba a yin siyasa a ciki. So mata, ina kira ga mata, mun buɗe application link ne, duka suka yi applying. Su wa'yancan 'yan first phase ba mu san su ba, ba su san mu ba, suka cike. Muna da record na wa'yancan, wa'yannan ma muna kira za a saki link ɗin ko da a wannan post ɗin ne za ku ɗora, mata su gani su yi applying ko su kira number waya su je center ɗin ta renewable energy ta BUK kenan domin su going interview da takardunsu. Na farko dai criterion ya zamana cikakkun 'yan jihar Kano ne, sannan ya zamana shekarunsu sun gama secondary school, ko wadda take shekara 16 ko 17 ko 18, kuma ya zamana tana makaranta ko ta gama secondary ko tana NCE ko undergraduate ko ta gama, amma kuma tana da niyya ko sha'awar ta koyi wannan domin ita ma ta koya ma wasu. So application ɗinmu is open, kuma a koyaushe muna expecting kafin a cika number ɗin first phase ɗin nan insha Allah, tunda continuous project ne, za mu ci gaba har sanda Allah ya sa ya zama na.
Yanzu haka masu sha'awa za su iya nema kenan, ƙofa a buɗe take?
Ƙofa a buɗe take, su applying, muna jiran mu ga application ɗinsu.
Waɗanda aka kammala bawa horo, akwai wani taimako da suke samu?
Eh, wanda aka gama bawa horo, insha Allahu a cikin taimakon da suka samu shine zama masu koyarwa. Kuma kai ka san darajar malami a al'umma, shi in an ce maka banda kuɗi da za a biya shi na koyarwa, yana da daraja da ƙima, sannan kuma suna da empowerment da za a ba su da start-up kits da za su ci gaba da
To za a ba su jarin da za su fara sana'o'in da suka koya.
Insha Allahu za a ba su tsari, yana cikin tsare-tsaren da muke shiryawa.